عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa, wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah Ta'ala ya shiryar da mu, wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da alayensa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu sauraronmu a cikin wannan shiri na Kundin Tarihi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ci gaba da kawo tarihin dakarun musulunci, sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, a wannan mako za mu ba da tarihin Hassan bin Thabit. Hassan bin Thabit yana cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk sanda aka ambaci sunan wannan sahabi, wato Hassan bin Thabit, babban abin da yake faɗowa masu sauraro shine ƙwarewarsa wajen iya tsara waƙa ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ba shi kariya daga sukan maƙiya. Al'imamu Zahabi a cikin littafinsa mai girma Siyaru a Alamun Nubala yana yi masa take da cewa Sayyidu Shu'ara'il Mu'min, shine shugaban mawaƙa na musulunci, al-mu'ayyad bi Ruhil Qudus, wanda ake ƙarfafa shi da mala'ika Jibril, kuma ana masa alkunya da Abul Walid ko ana kiransa Abul Husam, kuma mutumin Madina ne daga ƙabilan Khazraj, daga Najjar, kuma Almadani. Ana ce masa mawaƙin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama kuma babban abokinsa. Sunan mahaifin Hassan bin Sabit Thabit bin Al-Munzir, sunan mahaifiyarsa kuma Furai'atu bintu Khunais. Malam Ibn Sa'ad ya ce ya rasu yana da shekara 120, wato ya yi shekara 60 kafin musulunci, ya kuma shekara 60 a musulunci, ya rasu yana ɗan shekara 120. Muslim ya ruwaito ya ce ana yi masa alkunya da Abul Walid ko Abu Abdurrahman. An tambayi Malam Sa'id bin Musayyib a wani hadisi da ya rawaito yana cewa wata rana Hassan yana wata halka, wato gurin da suke taruwa suke tattaunawa. A gurin akwai Abu Huraira. Sai Abu Huraira ya ce, ina yi maka magiya da sunan Allah. Shin baka ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa ajib anni ayyadaka Allahu bi ruhil qudus? Wato yana tambayan Abu Huraira cewa bai ji lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa Hassan bin Sabit, lokacin da Qurayshawa suka biya mawaƙa suka dinga yin waƙa na cin mutunci da izgili ga addinin musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai manzon Allah ya kira Hassan bin Sabit yake ce masa, ka amsa musu da irin abin da suke min, Allah ta'ala zai ƙarfafa ka da Ruhul Qudus. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan a cikin juz'i na 6 shafi na 221 cikin Kitabu Bada'il Khalq. Haka Imam Muslim ya rawaito shi hadisi mai lamba ta 2485. Haka Imam Tabarani ya rawaito shi hadisi mai lamba ta 3589 da kuma 3588. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa a wani ruwaya da Imam al-Bukhari rawaito daga Adi bin Thabit daga Barra, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Hassan bin Sabit, uhujuhum wa hajihim, wato ka kai musu hari, kai musu hija'i, ka kuma zarge su, wa Jibrilu ma'aka, mala'ika Jibril yana tare da kai. Imam al-Bukhari ya rawaito cewa wata rana Sayyidina Umar ya wuce Hassan yana rera waƙar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ba shi kariya a cikin masallaci. Sai Sayyidina Umar ya ɗaga masa harara, ya ce, sai Hassan ya ce, qad kuntu unshidu fihi wa fihi khairun minka. Na kasance ina yin wannan waƙa lokacin da wanda ya fi ka alkhairi yake cikinsa. Ƙala, sai Sayyidina Umar ya ce, sadaqata, haka ne, kayi gaskiya. Tun a zamanin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, idan Qurayshawa suka yi waƙa ta rashin mutunci suka faɗi baƙaƙen maganganu Ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, yakan umarci Hassan bin Sabit da ya ba su amsa da irin fasahar da Allah ta'ala ya bashi. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin juz'i na 6, shafi na 245. Haka Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi shi ma, shi ne mai lamba ta 2485. Haka Abu Dauda ya rawaito shi 5013, Imamun Nasa'i a cikin juz'i na 2, shafi na 48. Haka nan Imamu Ahmad ya rawaito shi cikin juz'i na 5, shafi na 222 da 223. Haka Imamu Tabarani ya rawaito shi hadisi mai lamba ta 3585 da 3586. Hassan bin Sabit ya ce, Kana Hassan ya da'u lahun Nabi sallallahu alaihi wasallama mimbaran fil masjid. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan sanya wa Hassan bin Sabit mimbari a cikin masallaci. Ya ƙuma alaihi qa'iman yunafihu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya tsaya a gurin yana karanta ƙasidu na bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya da raddi da abin da Qurayshawa suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa shi mawaƙi ne, maƙaryaci ne, mai sihiri ne. To duk yakan yi amfani da fasaharsa wajen ba su amsa akan irin waɗannan maganganu da suke faɗa domin su kore mutane ga barin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da yake wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma yana cewa inna Allaha yu'ayyidu Hassan bi ruhil qudus. Lalle Allah ta'ala yana ƙarfafa Hassan da Ruhul Qudus, ma na faha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mutuƙar yana ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Abu Dauda da Imam Tirmidhi suka rawaito wannan. Lokacin da Qurayshawa suka yi taɓatanci da yin rera ƙasidu waɗanda suke akwai cin mutunci da wulaƙanci ga musulunci da musulmi, sai Hassan ya zo ya samu Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce, Ya Rasulallah, ya za mu zura wa Qurayshawa ido suna amfani da mawaƙansu masu fasaha suna faɗar maganganu a kanmu wanda za mu iya kare kanmu? Ka bani dama na yi wa Qurayshawa abin da suke yi maka. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce wa Hassan, ni ma fa ba Qurayshe ne. Yanzu idan za ka soki Qurayshawa, ta ƙaƙa za ka iya cire ni daga cikin waɗanda za ka soka, domin kakka je kana sukan iyayensu da kakanninsu ka haɗa hadda ni, domin tushen mu ɗaya da su gaba ɗaya. Sai ce, Ya Rasulallah, kai dai ka bani dama kawai, wallahi zan zare ka daga cikin waɗanda zan soka, kamar yadda ake zare gashi daga cikin ƙulli, haka zan zare ka kai ma, wato abin ba zai shafe ka kai tsaye ba, ka dai ƙyale ni da su. To shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya sa aka kafa masa mimbari a cikin masallaci, kuma ya ce masa ka je ka samu Sayyidina Abubakar, shine yafi kowa sanin nasaba a cikin Qurayshawa, ya gaya maka nasabar kowa da ɗakin da kowa ya fito da iyayen kowa da kakannin kowa da inda muka haɗu da su da inda muka rabu, don ka samu damar da za ka iya kai musu harin da kake so ka kai ba tare da abin ya dawo kaina ba. To shine ya je ya samu Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ya bashi labarin asalin tushen Quraysh da yadda suka kasu gida-gida da gidan kowa da nasabar kowa, musamman waɗannan ɗin waɗanda suke yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ta faɗa masa baƙaƙen maganganu. Ya tambayi Sayyidina Abubakar ya bashi tarihin kowa da asalin kowa da inda kowa ya fito. To wannan sai ya ba Hassan dama ya rubuta wata doguwar ƙasida wanda ya zo ya karanta ta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, kamar yadda yana nan a cikin Sahihu Muslim ya kawo mana ƙasida tana da tsawo. Daga cikin shashin ƙasida yana cewa, Hajauta Muhammadan fa'ajabtu anhu, wa inda Allahi fi zakal jaza'u, hajauta Muhammadan barran taqiyan, Rasulallahi shimatuhul wafa'u, fa inna abi wa walidahu wa irdi, li'irdi Muhammadin minkum wiqa'u, atahajuhu wa lasta lahu bikuf'in, fasharrukuma li khairikuma alfida'u, thakiltu bunayyati in lam tarawha, tuthiru an-naka'a maw'iduha kada'u, yunazi'ina al-a'innata mus'idatin, ala aktafiha al-asalu adh-dhima'u, tadhallu jiyaduha mutamattiratin, yulattimuhunna bil khumuri an-nisa'u, fa in a'radtumu an na'tamarna, wa kana al-fathu wankashafa al-ghita'u, wa illa fasbiru lidrabi yawmin yu'izzu Allahu fihi man yasha'u, Wa qala Allahu qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa laysa bihi khafa'u, wa qala Allahu qad yassartu jundan humul ansaru urdatuha al-liqa'u, yulaqu kulla yawmin min ma'addin sibaban aw qitalan aw hija'u, faman yahju Rasulallahi minkum wa yamdahuhu wa yansuruhu sawa'u, wa jibrilun rasulullahi fina wa ruhul qudus laysa lahu kifa'u. Lokacin da yake rera wannan waƙa, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana zaune da sahabbansa. Da ya zo nan sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce, mala'ika Jibrilu yana tare da kai. Mala'ika Jibrilu yana tare da kai Hassan, mutuƙar kana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce baitukan Hassan sun fa yi ma Qurayshawa zafi fiye da saran takobi. Baitukan da Hassan yake musu ya fi musu zafi fiye da asare su da takobi. Da haka Hassan bin Sabit, bayan kasancewarsa babba daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma al-Ansar wanda suka sauke manyan sahabbai a Madina, suka ba su gidajensu, suka raba dukiyarsu rabi suka ba su, suka ba su masauki, suka je suka raba kasuwancinsu gida biyu ma da abin da suka mallaka na jari suka ba sahabbai rabi. Wannan ne yasa Allah ta'ala ya ta saukar da ayacin Alkur'ani yana yaban su. Tare da haka kuma ga wani ƙari na aikin da shi ya ƙware da shi, shine ƙwararren mawaƙi ne, kuma ita dama waƙa ana mata hukunci ne da abin da aka faɗa a cikinta. Idan mutum ya faɗi abin kirki a cikin waƙa, to waƙa ta zama karɓaɓɓiya. In ya faɗi abin da bai dace ba a cikin waƙa, to waƙa ta zama ba karɓaɓɓiya ba. Don haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa waƙa kamar magana take, kyakkyawar magana tana da hukuncin kyakkyawar waƙa, haka mummunar magana tana da hukuncin mummunar waƙa. Saboda haka waƙa ane mata hukuncin da me mutum ya faɗa a ciki. In ya faɗi abin da ya dace da shari'a, to waƙarsa ta zama karɓaɓɓiya. In kuma ya faɗi abin da ya saɓa wa shari'a a ciki, to sai a mayan masa da waƙarsa kuma a yi masa hukunci gwargwadon abin da ya faɗa. Da mutumin da ya karanta Ashifa zai ga Alƙadi Iyad ya kawo babi na musamman a daidai ƙarshe-ƙarshenta, yana hukunci akan wasu mutane da suka faɗi wasu maganganu da ba su dace ba, wanda suka shafi Allah ko suka shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko suka shafi musulunci, kuma ya faɗi hukuncin irin waɗannan maganganu. Hassan bin Sabit wata rana ya shiga wajen Nana Aisha sai ya ce, Hassanun razanun matu zannu biribatin wa tusbihu garsa min luhumul gawafili. Sai Nana Aisha ta yi murmushi ta kalle shi ta ce, to amma kai ba haka kake ba, domin wani abu ya taɓa faruwa. Lokacin da aka jefa tuhuma ta ƙarya zuwa ga Nana Aisha, to daga cikin waɗanda suka ɗauki wannan tuhuma suka dinga yaɗa ta a Madina har da Hassan bin Sabit. To amma da aya ta sauka, ayoyi guda 10 suka sauka a cikin Suratun Nur, Allah ta'ala ya kare Nana Aisha, ya kare mutuncinta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kawo duk waɗanda suka shiga cikin wannan harka, aka yi musu bulala. Daga cikinsu akwai Hassan bin Sabit, shi ma da yake yana zaune wani ya zo ya gaya masa, to rashin bincike kawai shi ma sai ya je ya gaya ma wani. So da zargi ya zo sai ya hau kansa, aka yi masa bulala 80 ta shiga cikin waɗanda suka yi wato faɗa magana da bata dace ba ga mumina. To shine da ya shigo gurinta yana faɗan wannan baitin yana mata yabo, sai ta ce, amma kai ba haka kake ba. Sai wani sahabi yana zaune kusa da ita sai ya ce, ya za ki ba shi izini ya shigo bayan ya shiga cikin waɗanda suka aikata abin da bai dace ba na mummunan magana a gare ki? Ita ce, to baka ga ya makance ba? Sannan kuma ai shi yana cikin waɗanda suke karanta ƙasidu suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yabo da bashi kariya. Ai Hassan bin Sabit ya cancanci ka girmama shi, ka mutunta shi, ka yafe masa duk abin da ya faru, mutuƙar yana cikin waɗanda suke rera waƙa na kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So Nana Aisha tana ga abu biyu ya cancanci a yafe ma Hassan. Na ɗaya, kasancewarsa mai waƙa yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu kuma wanda yake kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Qurayshawa suka faɗi magana da bata dace ba a gare shi. Akwai wata kasida da ya ita ma irin wannan, yana sha shahidtu bi iznillahi anna Muhammadan rasulul lazi fawqa samawati min alu wa anna aba Yahya wa Yahya kilahuma lahu amalun min rabbih mutaqabbalu wa anna akal ahqafi iz qama fihim yaqulu bi zati llahi fihim wa ya'dilu. Shi ma wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji, shine yake ce masa wato abin da ya karanta na waɗannan waƙoƙi suna daga cikin waƙoƙi na kariya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba masa da wannan. Haka ne Ibn Ishaq ya ce Hassan bin Sabit ya rasu a shekara ta 54 bayan hijira, yana da ɗan shekara 120 a duniya. Hassan yana cikin waɗanda Allah ya ba su fasaha da kaifin harshe, kuma ya amfani da wannan wajen yaɗa addinin Musulunci da kare shi, wanda wannan ƙalubale ne ga mawaƙa na addinin Musulunci, da su tayi su kwaikwayo irin abin da Hassan bin Sabit ya su tsara ƙasidu waɗanda za su yi kira zuwa ga halaye masu kyau da tarbiyya mai kyau da yabo ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da kuma karantar da mutane kyakkyawan halaye akan mizani da shari'a ta sanya. Da haka muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara mu Hassan bin Sabit yardarsa, ya kuma ba shi ladan da ya ba dukkan sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ta biyu da za mu bayar da tarihinta a cikin wannan mako ita ce Nana Khadija. Musulunci ba zai manta da Nana Khadija ba, Ummul Qasim kuma Ummul Mu'minin, mai daraja a wajen Allah, mumina, saliha, tahira, tajira, mahaifiyar Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum da Fatima da Alƙasim da Abdallah, kakar Hassan da Husaini, wacce ta fara shiga addinin Musulunci. Da haka wannan daraja ce babba ga Nana Khadija. Dukkan malaman tarihi sun yi ijma'i wacce ta fara shiga addinin Musulunci a duniya kaf ita ce Nana Khadija. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito daga gida ne malamai suke saɓani waye na farko. Ƙauli mafi rinjaye, Sayyidina Abubakar shine na biyu na shiga addinin Musulunci. Amma wasu na cewa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama duka sai da suka shiga addinin Musulunci kafin ya fito waje. Da haka wanda suke gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin su huɗu ne. Na farko akwai Nana Khadija, wata ita ce farkon shiga addinin Musulunci. Na biyu akwai Zaidu bin Thabit. Na uku akwai Ali bin Abi Talib. Na huɗu akwai Ummu Aiman Albarakatul Habashiyya. Da haka waɗannan huɗu sun riga kowa shiga Musulunci. To amma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito waje, wanda ya fara karɓar Musulunci a hannunsa shine Sayyidina Abubakar. To da haka wannan daraja ce ga Nana Khadija cewa ita ce ta fara yin kalmar shahada a tarihin wannan al'umma gabaki ɗaya. Nana Khadija mai arziki ce, mai dukiya, wacce Allah ta'ala ya ba ta halaye masu kyau kuma ya haɗa mata da dukiya kuma ya ba ta kyau. Waɗannan abubuwa guda uku sun sa kowa yana son ya mu'amala da Nana Khadija, musamman kuma ga ta da amana, takan ɗauki mutum ta bashi dukiyarta ta ce ka je ka dinga juyawa, ribar da aka samu sai mu dinga rabawa. Wannan ya sa lokacin da ta ji labarin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da amanarsa da gaskiyarsa da mutuncinsa, sai ta sa aka kirawo shi. Ta ce masa, Allah ya bani kuɗi, ina so zan baka wannan dukiya, tunda Qurayshawa suna yin kasuwanci iri biyu, rihilatu shita'i was saif, suna zuwa ƙasar Yaman, suna zuwa ƙasar Sham. Ta ce za ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallama dukiyarta ya dinga juyawa suna raba ribar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yadda, tunda dama yana yin kiwo ne, samun wannan harka ta kasuwanci ta fi masa fiye da wancan harkan da yake ta kiwo. Saboda haka ta haɗa shi da wani yaronta da ake kira Maisara, suka tafi kasuwanci. To yadda suke kasuwancin, ba kuɗin za ka ɗauka ka tafi da shi ba, sai ka siyi abin da ake samu na siyarwa a Maka, sai ka tafi da shi zuwa ƙasar. In ka siyar kuma sai ka siyo wanda ake buƙata a Maka, shi kuma sai ka taho da shi, wato riba biyu kenan. Da haka da aka ba su kuɗin sai ya duba ya tambaya ƙasar da za su, ƙasar Sham, wane kaya ne ya fi sauƙin siyuwa kuma aka fi samun riba. Aka gaya masa, sai kayan daga Makka. Suka kora kaya da shi da wannan yaro na Nana Khadija Maisara suka tafi ƙasar Sham. Suka je suka siyar da kayan na Makka a can aka samu riba, kuma suka siyo kayan da ake buƙata a Makka suka taho da shi, nan ma aka zo aka siyar aka ci riba. Aka tattaro ribar da uwar kuɗin aka zo ma da Nana Khadija. Ta ga tun da take kasuwanci bata taɓa samun riba mai yawan wannan ba. To ta mamakin yadda wato wannan riba ta fito, sannan kuma da yadda aka riƙe mata amana, domin yaron ya tafi da shi ya ga irin yadda yake taka tsantsan da mu'amala da dukiyarta. Wannan sai kwantar da hankalinta, take ganin ta samu mijin aure. To Nana Khadija ta yi aure uku, biyu ta yi shi kafin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sunan mahaifin Nana Khadija Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza. Sunan mahaifiyarta Fatimatu binti Za'ida al-Amiriya. Mahaifinta ya rasu kafin wani yaƙi da ake kiransa Harbul Fijar, wanda aka yi bayan shekara 20 wato kafin aiko Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama.
Mijin na Khadija na farko sunansa Atiku bin Abid bin Abdullahi bin Umar bin Makhzum. Ta haifa masa ɗa mai suna Abdullahi bin Atik. Bayansa ta auri miji na biyu mai suna Abu Hala, wanda ake sunansa Hindu bin Zurara bin Nabbash, amma ne masa alkunya da Abu Hala, shine mijin na Khadija na biyu. Shi kuma ta haifa masa ‘'ya'ya guda uku. So da aka ‘'ya'yan na Khadija kafin ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallama guda huɗu ne, maza biyu da kuma mace ɗaya. Mazan shine akwai Alharis bin Abi Hala, akwai Hindu binta Abi Hala, akwai Zainab binta Abi Hala. Wannan su ne ‘'ya'ya guda huɗu da Nana Khadija ta haifa kafin ta auri Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Waɗannan ‘'ya'ya na Khadija guda huɗu waɗanda ta haifa kafin aurenta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ɗanta Hindu ya je yaƙin Uhud, ya karɓi addinin Musulunci har ya je yaƙin Uhud, ya zauna a ƙasar Basra har zuwa Allah ya karɓi ransa. Shi ko Alharis, kafiran Makka suka kashe shi a wajen Rukunil Yamani, kamar yadda zuwa cikin Jawami'us Sira na Ibn Hazamin. Kasancewar Khadija mai kasuwanci, wannan sai ya sa lokacin da ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta ɗauko duka dukiyarta gabaki ɗaya ta danka a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ci gaba da kula da wannan dukiyar. To mai amana ya haɗu da mai amana, saboda haka tafiyarsu sai ta tafi cikin tsari. Nana Khadija ta zauna shekara 25 cir da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun yi zama na ƙauna, na nutsuwa, na mutunci, na soyayya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ko bayan rasuwar Nana Khadija yakan yawan tuna ta, har yakan siyi rago iyanka ya ce a raba ma ƙawayen Nana Khadija. Kuma ta haifa masa ‘ya'ya guda shida, waɗannan ‘ya'ya kuma su ne zuriya Annabi sallallahu alaihi wasallama ta wanzu ta hanyarsu. Akwai maza guda uku, akwai Alƙasim, akwai Abdallah, guda biyu kenan. Akwai mata guda huɗu, Fatima, Ruqayya, Ummu Kulsum da Zainab. Wannan su ne ‘ya'ya guda shida. Ibrahim Mu'azzam wacce ta haife shi sunanta Mariyatul Qibtiyya. Alqibt dama ƙabilan Masar ne. Da haka ita daga Masar take, sadaka ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi ya bayar da ‘'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya guda bakwai kenan, maza uku, mata huɗu. To Kaji ita ta haifi guda shida. Nana Kaje daidai ƙarshen rasuwarta Allah ya aiko mala'ika Jibrilu kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim cewa a gaishe da Nana Khadija kuma a yi mata bishara da ƙaton gida a cikin aljanna wanda Allah ya gina mata da tubali na lu'ulu'u da zabarjad da yaƙut. Kamar yadda ya zo a cikin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar da kuma Al-Isti'ab fi Ma'rifati Ashab na Ibn Abdul Barr juz'i na 4 shafi na 280. Haka Nana Khadija ta rayu shekara kusan 60 da wani abu, ta zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 25. Ba abin da za a ce wa Nana Khadija duk sanda aka ambace ta sai dai a tuna da wata babban mace mai daraja a cikin addinin Musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa matarsu mai daraja ita ce Maryam, mu ko matanmu mai daraja ita ce Nana Khadija. Babu kamar Maryam a cikin Banu Isra'il, haka babu kamar Nana Khadija a cikin addinin Musulunci. Nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi. Ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
فارتاع كل لساني أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان أترى.